Mu أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yau Allah godiya da ya mana baiwa, ya ba mu iko, ya ba mu dama, ya ba mu lafiya, da ya haɗa mu a cikin wannan farfajiya na Uwaisul Ƙarni, inda muke karatu tare da iyayenmu mata, lura da munasaba da ke aukuwa, ko in ce waƙi'a da ke aukuwa ko ake samu a ta jayu da samu mai wannan muhadara tare da ku a yau 26 ko da bakwai ga watan Shawwal, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2024. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa abin da za mu faɗi. A maudu'in da muka ɗauka shine za mu tattauna da ku, za mu tattauna kan kusan nuƙat kusan guda bakwai ko takwas. Abu na farko, hadaful maudu'inmu an sa mai take, wato manufar a wannan tattaunawa da abin da ya samu za mu yi wannan tattaunawa da ku, a za mu faɗe shi. Abu na biyu kuma shine adabul jima' fil islam allati bi adamiha tahdamul buyut, wato ladubban wato tarawa da iyali, wato wanda ke sa rashin samar da waɗannan ladubba yake sa gidajenmu ke rushewa ko kuma suke watsewa ko kuma ake samun wato matsaloli a cikin gidaje. Abu na biyu da za mu tattauna shine ma huwal jima' alal kitabi was sunna, me ake cewa wato jima'i a mizani na Qur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, dawabit shakwal mar'ati fi umuril ma'ashara, wato yawan koke-koke da mata ke kaiwa wato kan matsalolin zamantakewa na aure, to yadda za a magance waɗannan matsaloli. Abu na huɗu, maqasidul jima' fil islam, wato manufar da musulunci ya ce idan aka yi aure to lazim dole dole ya zamanto akwai mene daga cikin maqasid, wato ya zamanto akwai jima'i a ciki. Abu na biyar, munaqashatu fudala'il atibba min fawaidil jima', wato zantutukan manya-manyan likitoci da suka yi bayani a kai wato fa'ida da kuma alfano da jima'i yake da shi. Abu na shidda, sa'atul muhtara lil jima', wato lokaci wanda aka zaɓa a wanda ya fi ko ake ganin da cewa wato ko da ba akan fifiko ba da mutum zai amfani da shi, to lokaci ne wanda zai daidai wato ai jima'i a cikinsa. Abu na bakwai, nafsul mawdu'in mu shine wa'annan ladubba da za su taimaka mana kula da cikin gidajenmu wato game da jima'i. Na bakwai shine a na takwas, mulakhasul mawdu, wato za mu yi talhisin shi wannan maudu'i da muka ɗauko, mu yi summarizing ɗin shi, sai kuma al-khatima. Abu na farko, za mu dawo kan hadaful maudu'inmu, wato ladubban wato tarawa da iyali wanda rashin sana sa gidajenmu na rushewa. Wannan sanadi abin da ya sa muka ɗauko wannan maudu'i muka so mu tattauna akan shi, mun yi kyasa-kyasai na aure daga bayan sallah zuwa yanzu, aƙalla kes 20 da ‘yan kai. Aƙalla kes nawa? 20 da ‘yan kai. Ku ji wata nawa muka ce wata yau, 25 ko 26 ko?
To kenan kusan za a ce kusan kullum sai an yi case ɗin aure ɗaya kenan. Jiya kaɗai na yi uku. Jiya kaɗai na yi uku. Kuma alhamdulillah, duk waɗannan matsalolin da kisa-kisan nan da muka yi na aure, alhamdulillah, kusan zan ce an ci nasara a cikinsu. Amma ƙwara ɗaya na jiya da muka tattauna, ƙwara ɗaya shi ya sha mana kai, wanda ina ganin ƙarshe case ɗin nan sai ya koma ga human rights. Za ka iske matsaloli na aure sun yawa. To duk da muka haɗa matsalolin nan, sai muka ga da cewa mafi yawan matsalolin nan suna da alaƙa da tarawa da ke Allah ya shar'anta tsakanin mata da miji. Akwai wadda ta ce shekara 2 mijinta bai taka ta ba. Akwai wadda ta ce shekara 3 rabonta da mijinta ya santa. Shekara nawa? Shekara 3. Wata shekara nawa? Wata shekara 2. Shin matsalolin nan daga gare ku ne mata, ko kuma matsalolin nan daga gare su ne maza? Sai mu ce kowa na da nashi matsaloli. An gane ko? Kowa na da nashi matsaloli. To ya za a yi su mu samu mazan nan mun haɗu da su mu isan musu da saƙo? To ina ganin ƙarshen ta dai in matsalar nan ta kai matsala, wa ke samun jarabawa babba, mazan ko mata? Mata ke samun jarabawa babba. Saboda ƙarshen ta in abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wa za a saka? Mace za a saka ko? To sakin nan ba mu son shi. Bai da daɗi. Abun ƙyama ne. Bai da daɗin faɗi. Bai da daɗin ji. To shi yasa muka ɗauko wannan maudu'i. Akwai wadda mijinta da baki ta ce bata rasa ci ba, bata rasa sha ba. Amma dai menene babban matsalar ta? Mijinta bai saduwa da ita. Bai da lafiya ne? Ciwo ne yake da shi? An je asibiti, ta ce a lafiyar shi ƙalau. Ha, ta ce lafiyar shi ƙalau. Kawai da mene? Kila akwai wasu laifi da kike yi, ko kuma baki da ladubba waɗanda ya kamata ki amfani da su, baki da hanyoyi da ya kamata ki amfani da su domin mene? Ki ja hankalin mai gidanki. Abu na farko da ya kamata ki sani ke mace, Allah ya riga ya baki ilimi, Allah ya baki dama, Allah ya baki sani ta yadda mene za ki iya juya namiji yadda kike so. Sai idan ke baki bi hanyoyin ba, sai idan ke baki iya gane mijin da kike tare da shi ba. Amma da kin gane shi, kika fahimce shi, kika san matsalolin shi, kika san yadda rayuwar shi take, to cikin sauƙi za ki magance matsalolin shi. To sai mu ga cewa ashe ƙarancin ladabban nan da ya zamanto ake samu, wato adabul jima'a, ladubban wato jima'i, waɗanda rashin su yasa gidajenmu ke rushewa. To ya kamata mu dawo da su tun da musulunci ya sanar da mu waɗannan matsaloli. Abin da kamata mu sa a cikin ranmu, wasu za su yi mamaki, a shin me yasa aka ɗauko wannan maudu'i? An gane ko? A'a, maudu'in nan mashakil sun yawa. An gane? Ga mata nan yanzu, bazawara da ke waje, wadda mijinta ya rasu, nawa kika sani? Wadda aurenta ya mutu, nawa kika sani? To za mu yi wasa kuma ya zamanto aura musu ta mutuwa? Kun san ɓannar da za ta auku? Kun san bala'in da zai auku? Jiya matar da nake waya da ita, abin da ta buɗe baki ta ce mini, ko an yi sulhu da mijinta, ita ba ta iya zama da shi. Ko an yi sulhu da mijinta, ta ce ba ta iya zama da shi. Na ce mata ki yi haƙuri, duk matsalolin da kika jero na mijinki, in muka zauna muka mai da bahasi, ya yi alƙawali a rubuce zai kiyaye su, kin yadda? Ta ce sam, ta ce sam, ita ba ta yadda ba. Hadhihi musiba, wannan bala'i ne. To shi yasa muka ga ashe wa'annan ladubban ya kamata mu dawo da su. Ku sa a cikin ranku. Allamna al-islama kulla shay'in. Musulunci ya karantar da mu komai da komai. Daga ciki kaifa na'kul. Musulunci sai da karantar da mu ya za mu ci abinci. Wa kaifa nalbas, ta ya za mu tufasar da tufafi a jikinmu. An gane ko? To tambayar da za mu yi wa kanmu shine, fa hal hunaki as-sunna tubayyin lil muslim adabul jima'? Wai akwai a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ta karantar da musulmi ko ta karantar da musulmi a ladubba wato na tarawa da iyali? Wa hal hunaka ayi hadisin sahihin, akwai wani hadisi ingantacce ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da mu ladubban tarawa da iyali? Akwai ko babu? Za ku ji. An gane? Abin da kamata ku sa wa ranku a matsayinku na mata, wato ilimi wajibi ne, ya zama dole dolen dole iyaye mata su samu ilimi. Ya zama dole sai kun yi karatu. Ina fata an fahimta. Wannan karatun shi zai taimaka mana ya zamanto al'amura su yi sauƙi. ‘Ya'ya da kuka haifa sai ku ba su tarbiyyar su je gidan miji, a yi mu'amala da su mene? Wato bil ma'ruf, da kyautatawa. Allah maɗaukin sarki abin da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce a yi mu'ashara, wato a yi zamantakewa da ku iyaye mata da kyautatawa. To lallai ko in kina son a kyautata miki, ke ma sai kin mene? Ke ma sai kin kyautata. Ma dama kina son mijin ke kyautata miki, to ke ma sai kin kyautata masa. Haka Allah maɗaukin sarki ya cewa walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda Allah ya wajabta wa maza wato su kyautata muku, su yi muku ihsani, haka kuma Allah ya wajabta muku cewa mene? Cewa kuma kyautata musu. Ma'anar wannan malamai suka ce waliz zawjati min al-huquqi wal wajibati mithli alladhi li azwajihinna alaihinna bima ta'arafa alaihi nas walirrijal alaihinna daraja. Malamai suka ce wajibi ne akan mata su san da cewa yadda Allah ya ce maza su kyautata musu, so haka su ma fa Allah ya ce matan su kyautatawa ne, su kyautatawa mazajensu. Amma kuma ku sani walin rijali alaihinna daraja, maza suna da fifiko akan ku, suna da ƙarin matsayi akan ku. Matsayin nan shine na ƙarfin jiki, na ƙoƙarin zuwa aje a nemo. Sannan kuma daraja za ki ɗauka ta kuma akan babin saki, saki a hannun mijinki yake. Taya zai zamanto wato baki bawa mai gidanki haƙƙinsa, wata mai gidanta na neman ta a lokacin da yake da sha'awa da ita, amma sai ta kawar da kanta daga gare shi. Anya kin kyautata masa? Anya kin abin da ya kamata? Kakke manta darajar nan, igiyar saki, a sakin a hannunsa yake, in ya sake ki kuma kin saku. To wannan sakin shine ba mu so ya faru. Shi yasa muka ɗauko wannan maudu'i ya zamanto abin tattaunawa wato kan waɗannan ladubba da ya kamata wato mu samu. Allah maɗaukin sarki a wani wurin yake cewa ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhi'fayn wa kana Allahu wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Allah ya ce ka gaya wa matanka ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai ta faɗi duk ta faɗi nashi, duk muka ƙara haɗa matsalolin, amma matar ta ɓoye wani abu. Sai da safe bayan na kira ta sai take ce min ai malam na ji nauyi ban iya faɗin kaza da kaza da kaza gaban kowa, amma kai ina iya gaya maka. Sai ta bayyana min, ta ce min ai ga kaza, ai ga matsala kaza, ga matsala kaza. Ko matsalan nan menene? Matsalan nan wato na kwanciya ne, ba ta samun haƙƙinta, ba ta samun mene? Ba ta samun haƙƙinta. Allah ya sauka. Allah maɗaukin sarki a wani wurin ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Saboda ki san da wato saduwa da Allah ya wajabta yana cikin rukunnan aure. Allah maɗaukin sarki sai ya ce amma duk da yake ganin shi haka nan, saki ya fi shi hatsari, saki ya fi shi bala'i, saki ya fi shi rashin alkhairi. Amma ki ji Allah maɗaukin sarki ya ce idan mata ta fahimci cewa mijinta ya gaji da ita, ta fahimci cewa at any instant mijinta na iya rabuwa da ita, to babu laifi Allah ya ce an yusliha bainahuma sulha, su zauna, ta kira shi a zauna a yi sulhu. Mai gida, ni ban son in mutu ko ka sake ni ya zamanto na tafi in zauna zaman zawarci ban da miji. An gane ko? Haƙoƙan da ke kaina na ciyarwa misali da na kwanciya na yafi. Duk wanda zaka auro, auro ta, na ba ta wannan haƙƙi, amma ni dai ka banni in zauna matsayin matarka.
Allah ya ce wasulhu khair, sulhu a wannan bagiren alkhairi ne, khairun min at-talaqi, yafi alkhairi. Malamai suka ce yafi alkhairi bisa ga mene? Bisa ga saki. Kun gani fa? Allah ya ce ta sauka kan wannan haƙƙin nata na kwanciya, kan haƙƙinta na ciyarwa, don ka a mene? Don ka a sake ta. Yanzu ina ga wadda za ku ce take cewa mijinta ya sake ta, ka sake ni in ka isa, ka rabu da ni, ka yi kaza. Duk matsalolin nan ni abun ya bani mamaki. Wai sai na tsaya ina tunani, wai me yasa wai matsalolin aure ban taɓa fuskanta haka ba sai daga azumin nan zuwa bayan sallah. Akwai wanda muka yi cikin azumi, amma na bayan sallah na shi ya bani tsoro, jere da juna. Kai sai da ya kai idan Malam Abdullahi ya kira ni a waya sai ya ce to ko ana wani sulhu. Allah, kamar kullum sai an yi ne. Matsalolin sun yawa, to za mu bari su ci gaba ne? A ba za mu bari su ci gaba ba, saboda matsalar tana da alaka da kwanciya. Kuma ga musulunci ya karantar da mu ladubban nan, to me zai hana mu je mu buɗe littattafai mu dawo da su ta yadda zamantakewa a cikin gidajenmu za ta yi daɗi? Allah ya tsare mu. Allah ya ce wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ji hankalin maza ya ce kada mu karkata karkatar da zai sa mu ajiye matanmu kamar ratayayyu. Bi ma'ana ratayayyu ta hanya biyu, su kasance ratayayyu su ba su da mazaje, su ga su da maza amma kamar mene? Kamar ba su da maza, saboda mazajen ba sa mu'amala ta aure tare da su. An gane? Ko kuma a ce a su bar su ratayayyu, ba sa mu'amala da su ta aure, kuma sun hana, sun ƙi sakin su, sun hana mene? Sun hana wani ya zo ya neme su aure. To ashe wannan babi ashe yana da kima ƙwarai ƙwarai da gaske a cikin musulunci. A ce ɗauko shi mu yi magana a kansa, ashe yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma wajibi ne ku iyaye mata, ku ya kamata mu fara sanar da ku waɗannan kafin ki gano matsaloli a cikin gidanki, kafin ki ce mijinki ya yi shekara kaza bai sadu da ke ba. Yanzu nan shekaran jiya satin da ya wuce, wani ya zo ya nemi mata aure, matar shi da bakinta ta yi magana, ta ce kuma an yi magana an bashi wannan shirye-shiryen aure ake yi, da bakinta ta buɗe baki ce malam shekara 3 wannan fa bai sadu da ni ba, kuma ya tashi ya je zai je neman aure. Ni da aka bari na ce ina ganin da kila bai da lafiya, ta ce man lafiyar shi kalau, ta ce kalau. Na ce a muka kira waɗanda suka je suka yi magana, aka ba shi muka ce to fa ga matsalar da ke cikin gidan shi, ku sai da za a yi a solve wannan matsalar ta cikin gidan shi. Haka cutarwa kenan. Shekara nawa? Shekara 3. Shekara 3, hazihi musiba. So yake ta shiga alfasha, so yake ta je ta saba wa Allah, kuma ya ce ta je ta yi zina, ya ce je ta je saba wa Allah, kuma ya zo ya sake ta sakin wulakanci. A ba za mu yadda da wannan ba. Ashe wajibi ne iyaye mata mu karantar da ku, ku san da wa'annan ladubba, kuma ku karantar da 'ya'yanku a cikin gidaje. Yanzu magana in aka zo neman aure, sai a shagaltu da sha'anin buki, a shagaltu da kaya nawa aka yi mata, akwati nawa aka yi mata, kwali nawa aka kai mata. Duk wa'annan ladubba da za mu faɗi ba a koya mata su ba, ba san su ba. Da ta je gidan miji kwana ɗaya kwana biyu, sai mene? Sai a sallamo ta, sai ka ji bala'i ya ƙara farkewa. Wani ya aure cikin azumi, na taka na buga, na je har gidan, na kira mijinta na ce ina son ganin shi. Da na kirda da lokacin da bai gidan, sai na buga mashin na isa gidan. Yanzu cikin littafin nan nawa ga yanan, takardar na nan rubuce. Allah, na dai ce matar ta yi mini bayanin duk me matsalar tsakaninta da mijinta, don in a gaban shi ne zai iya ta ji nauyi ba za ta faɗi ba. Sai ta lissafa mini gaba ɗaya na rubuta. Abun sai ka ji abun wulaƙanci, abun tozarci, abun baƙin ciki. An ce aure daɗi ne kaɗai a cikinsa? A'a, aure ibada ne. An gane ko? Aure mene? Aure ibada ne. Dole sai ka ɗauke shi cewa akwai daɗi, akwai rashin daɗi a cikinsa. Yadda ka san sallan nan da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, sai ce mene? Wastabir alaiha. A doge da yin haƙuri a cikin sallah. Don karan kanta sallah in baka haƙuri ba za ka yi ta ba. To ina ga sha'anin aure?
Da na buga lissafi na gani, wai ko yanayin nan da aka shiga ne na tsadar rayuwa ya zamanto matan ba su iya haƙurin babu, mazan kuma ba su iya haƙurin babu. Kowa ya zamanto matan haushin mazajen suke yi, mazajen haushin mene? Haushin matan suke yi. A'a, ai haƙuri mana. Son kuke kullum a ce daɗi? A'a, ba zai yi ba. Dole sai an jarabce mu. An gane ko? Dalilin wannan, wani malami ya rera wasu baituttuka ga iyaye mata, ku sa su a cikin zukatanku, ba fassara zai ba. Lalla in shek ya samu dama, kila wani lokaci sai fassara muku. Malam ya ce, kullu salami ila nisa'il lati ahsana tarbiyatan ila al-abna'i, idza alima an-nisa'i faqad alimna, wa amma in jahilna faqad jahilna, idza salaha an-nisa'i faqad salahna, wa amma in fasadna faqad fasadna, fahunna madarisun law fahimna, fata'alimu an-nisa'i fardun alaina, khairul madaris ummi at-tifl in alimat din al-ilahi wa akhlaqun laha salimat. Kullu al-madaris ummu at-tifl awwaluha in zanaha al-ilmu wal akhlaqu. Laqad kathura al-madaris fi al-baraya, wa ummu at-tifli aktharuha mazaya. Shukran li ummi fa inni lastu ansaha, ad'u laha kullu majriha wa mursaha. Ashe wajibi ne ke sai an karantar da ke. Kake mamaki an ɗauko maudu'i. Dole ne sai an karantar da ke. Muna sa ran gare ki in kin gyara mijinki cikin sauƙi zaki juya shi. An gane ko? Cikin sauƙi zaki juya shi. Amma in jahilci, kun je ce, amma in fasadna faqad fasadna. Da iyaye mata sun lalace, to kowa ya lalace. Kowa ya lalace, kake tunanin kowa zai tsira. Shi yasa kanat fitnatu bani Isra'ila fi maza? Fi nisa. Fitinar bani Isra'ila a cikin mata take. To idan Allah ya taimake mu, cikin ku nan malamai ne, suna karantarwa, wata za ta aurar da ɗaya cikin ku, a ga tawagar nan taku sun isa, sun ja mata hankali, sun yi mata kuwa, sun yi mata taratsi, don dole ta san ba sauƙi. Ta san wannan duk ƙawayen uwarta ne, duk sun ja mata hankali. Neja ni na ga abin mamaki. Na zo na iske wasu dattijai su wurin takwas sun zagaye wata yarinya da buloli. Tuna yana mai nace me ya faru? Da yare suke yi, ba mu gane abin da suke magana ba, don muna cikin gidan mun je ajiye wasu kaya ne. Yare suke yi, mu gansu duk da buloli haka. Makwabta fa, kowa ya fito da bulala. Yarinya, babban yarinya ce fa, da gudu kuma ta wuce. Ta zo ta ɓuya cikin ɗaki, ana cewa sai ta fito. Bayan an ƙara kes sai na zo nake tambaya, na ce, a, kun san ɗan ba ruwana. Sai na yi tambaya. Sai na ce ma wanda ke na ce, na ji yaren da kuke, amma wannan duk me suke da bulala a hannu? Suka ce ta ƙi zama gidan miji ne. Ta ƙi me? Ta ƙi zama gidan miji, shine suka zo su lallasa ta, su san da cewa ko gidan ta dawo ba fa daɗi za ta ji ba. Ta yi haƙuri a gidan mijin. To haka ne, in yarinya ta dawo gidan miji, an gane ko, ba li ba la, ta ɗauki wannan ɗabi'a da matan anguwa, da matan makwabta, da ƙanni, da yayi, da abokanan uwa, kowa ya ci a mata ru. Ki ga yadda za ta yi, in gobe za ta dawo. Allah, don da ta dawo gida, mama ta ɗauki zan ce, bari in kira makwabta. A'a, mama rufa mini asiri. Abin da za ta nema da gare su kenan. To wannan shi sa muka ɗauko wannan maudu'i don mu tattauna ku da shi. Abu na gaba a cikin maudu'inmu shine, me ake ce ma jima'i a mizani na shari'a? Me ake ce ma jima'i a mizani na me? Na shari'a. Malamai suka ce, Allah maɗaukin sarki ma yake cewa, la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Har sai Allah ya amfani da kalmar mene? Allah ya ce babu laifi a gare ku idan kuka saki matanku matuƙar ba ku shafe su ba. Sai Allah ya ce shafa ko? A wani wurin Allah ya ce wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan ɗayanku ya kasance bai da lafiya ko yana akan hali na tafiya ko kuma ya fito daga ban ɗaki, ko ya shafi matarsa bai samu ruwa ba, sai Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba, yayi taimama.
Nan a wurin Allah shi ma ya magana da mene? Aula mastumun nisaa, ko kuka shafi mata. To dama wa min adatil Qur'anil Karim, yana daga cikin al'ada Alqur'ani mai girma. Yanzu kun ji ni ina faɗin kalmar jima'a kai tsaye kuna jin ta ko? To amma shi a yaren Alqur'ani, an gane luga ta Alqur'ani, shi Qur'ani yana da kawaici. An gane ko? Yana kula da tarbiyyar al'umma. An fahimta? Ni ma ba don ku fahimci inda karatu yake ba zan bayyana ba. An fahimta? To kinaya ce ta Alqur'ani anil jima'i, shi yasa Allah ya kinaya da wannan kalma ya amfani da ita, ya ce aula mastumun nisaa. An gane ko kuka shafe mata. Amma Allah abin da yake magana nan shine mene? Jima'in Allah ke magana. Wani wurin Allah sai ya ce mene? Yadda Allah ke yin kinaya sai ya ce mene? Allamsu. An gane ko ya ce almulamasa, ko ya ce arrafasu, ko ya ce ad-dukhul, ko ya ce an-nikah, ko ya ce al-mubashara, ko ya ce al-mulabasa. Alqur'ani da wa'annan kalmomi yake amfani. An gane? Amma a cikin hadisai me zai fassara mana cewa ita wannan almulamasar tana ɗaukar ma'anar aljima'i? Saboda akwai wanda ke ganin cewa almulamasar nan ba fa ma'anar jima'i take ɗauka ba. An samu daga cikin al-musannaf na Ibn Abi Shayba a cikin kitabu Tahara da ya zo babin cewa aula mastumun nisa'a, sai ya ce haddasana Hafs an al-A'mash an Habib an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, ya ce qala huwa al-jima', ya ce ma'anar wannan aula mastumun nisa'a ai au jama'tumun nisa'a, ko kuka sadu da iyalinku. An samu kuma daga Hafs har yanzu daga Abu Dawuda daga Ja'far bin Iyas kusan misl irin wannan cewa aljima' Allah madauki sarki ke nufi. Hawa yau an samu daga haddathna Hafs ya ce an Ash'ath an Sha'bi an ashabi Ali an Ali radiyallahu anhu. An samu daga fassarar Ali bin Abi Talib yana cewa aula mastumun nisa qala huwa aljima', ya ce abin da ake nufi da shi ne mene? Aljima', saduwa. An samu daga Abu Muawiyata daga A'mash daga Abdul Malik bin Maisara ya ce daga Sa'id bin Jubair ya ce ikhtalaftu ana wa unasun min al-arab, ya ce na samu saɓani shi wato Sa'id bin Jubair da ni da wasu mutane Larabawa fil lams, ma'anar allamsu da Allah ce aula mastumun nisaa, fa qultu ana wa unasun min al-mawali, da ni da wasu mutane da ke tare da ni muka ce a'a allamsu ma dunal jima', muka ce Allah da ya ce aula mastumun nisaa, ko kuka shafi mata, ya ce abin da ba mi ba, abin da ba wato jima'i ba, shine tabawa, gogawa, kiss, sumbunta da sauran abubuwa yanda mene ba dai jima'i yake ɗauka ba. An fahimta? Wa qalatil arab, Laraba suka ce a'a wannan fassara taka ba haka take ba, huwal jima' abin da Allah ke nufi saduwa. Yace fa ataina ibn Abbas, nan take da ni da Larabawan muka je wurin Abdullahi bin Abbas, fa qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce galabatil arab, Larabawa sun cinye ka, sun fika hujja. Yace huwal jima', abin da Allah ke nufi shine mene? Aljima. Haka aka samu hawa yau daga Abi Bushir ya ce daga Sa'id bin Jubair daga Abdullahi bin Abbas kala ya ce allamsu wal masu wal mubashara ila aljima'i, ya ce duk almasu shafa da gogawa da cikuɗaɗɗeniya gaba ɗaya, ya ce abin da yake nufi aljima', walakin Allah, sai da shi Allah Maɗaukakin sarki yukna ma sha'a lima sha'a, yana wato yukna, yana alkunya, an gane ko, yana alkunyantar da wani abu ga abin da ya so. An gane, maimakon Allah ya ce aljima sai amfani da mene? Almasu ko almulabasa ko ce alrafas ko ce aldukhulu ko ce annikahu. Ina fata an gane. To idan aljima, to idan za mu fassara me ake ce ma jima'i, malamai suka ce min al-umur al-hayatiyya, yana ga cikin al'amurra na rayuwa almuhimma, wanda yake masu muhimmanci, allati ata dinuna bitabyiniha, wanda addinin mu ya zo ya bayyanar da shi, wa shar'a laha min al'adabi wal ahkam, musulunci ya zo kuma ya shar'anta wasu ladubba da wasu hukunce-hukunce waɗanda za su taimaka, ba kawai mujarrad an takuna lazzatul bahimiyya ba, bahima, lazzatul bahima, an gane ko, lazzatul bahimiyya, ba wai kawai don jin daɗi ba, jin daɗi irin na dabbobi, an gane, kawai bunsuru za a ga yadda yake bin akwai akan hanya, ba haka Allah ya ce ai ba, an gane, mu ba dabbobi ba ne. To tunda mun ga yadda akuya ke yi, ga yadda raƙumi ke yi, ga yadda sauran dabbobi ke yi, To wai mu ya musulunci ya shar'anta mana? To don haka shi zai fahimtar da mu cewa ashe akwai wasu ladubba, an gane, ashe akwai wasu wato hukunce-hukunce waɗanda musulunci ya shar'anta ya aza mana a wannan babi. Ina fata an fahimta. Kuma ya ce wa qada'u abiran lil watar, ya ce kuma da kuma biyan buƙata na saduwa. Malam ya ce bal qaranaha bi umurin minan niyyati salihah, bal musulunci sai ya karan wato ya jingina wato wannan biyan buƙatar da wasu al'amurra, daga cikin su an-niyyatu salihah, akwai niyya mai kyau a lokacin da mutum zai tara iyalinsa, wal azkar da azkar, wal adabu shar'iyya da wasu ladubba na shari'a a wa'anda mustawa yurqa biha ila mustawa ibada, wanda za su dogar da wannan saduwar zuwa mustawa ta mene? Ta ibada, allati yusabu alaiha, wadda idan bawa ya aikata ta za a mene? Za a bashi lada, za a bashi lada a kanta. Ina fata an gane. Sai maudu'in mu na gaba da za mu tattauna akai shine dawabi shakwal mar'ati fi umuri mu'ashara, yawan koke-koke da mata ke kaiwa wato game da mu'ashara, zamantakewa su da mazajensu. Ana samu ko ba a samu? Ko ba ni ansa, ana samu ko ba a samu? Mata na yawan kai koke-kokensu game da mazajensu ko ba su kaiwa? In ma ba ku ce ana kaiwa ba, mu an kawo mana. An gane ko? Mu an kawo mana. To ku saurara ku je da za a magance wa'annan matsaloli. Wa'annan matsaloli kuma abin da zai baka mamaki, za ka ga daga bayan nan ne. Amma za ka ga duk dattijan nan kana gani da su da mazan su ana nan zaune lafiya. An gane ko? Ta san shi ya santa. Duk yadda ya bata mata ne haka nan za a lallaba, duk yadda ta bata mai haka nan za a lallaba. To amma yanzu auratayya da muke yi yanzu akwai ƙarancin haƙuri. Akwai ƙarancin mene? Akwai ƙarancin haƙuri. Wani abu ya bani mamaki cikin azumi. Mutum da matar shekara 35, sai da suka yi shekara 35 auren nan ya mutu. Iyazan billahi iyazan. A cikin azumin nan shekara 35 cikin auren nan ya rabu. Subhanallah. Da an yi haƙuri duk me ya rage? Eh, da ɗan ƙara haƙuri duk me ya rage, ko da ya tafi ya barta ko ta tafi ta bashi. Eh? In kika ƙara ce shekara 35 da aure, a ce ta yi auren tana yi shekara 15, shekara nawa kenan? Eh? 50. 50 ko? To shi a ce yana ɗan shekara 20 ya auren, yana ɗan shekara nawa? 55. Ku duba ku gani. Me zai hana a yi haƙuri? To abin da ya kamata mu fahimta shi ne yadda za mu magance waɗannan matsaloli. Malamai sun kawo mana hanyoyi da dama. Malaman suka ce farma'atu lati tashku zawjaha ila ahliha. Matar da ke yawan kai koke-koken mijinta a wurin iyalanta bigari haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Wa tazkuru min halihi ma la yuridu an ya'lama bihi ahadun. Kuma na tana faɗin wasu halayensa wanda shi mijin bai son kowa ya san waɗannan halayen nasa. Malamai suka ce athimatun tana da zunubi. Tana da zunubi. Ki je kina faɗin halayen mijinki. An gane ko? Kuma kin san mijinki bai so a faɗi. Za mu ci gaba da bayanan, ba nan magana za ta tsaya ba. Saboda jiya matar da na waya ita magana ta ce min, sai ta faɗa min abubuwa guda huɗu. Kuma na ƙarshen shi yasa ta ce ko an yi sulhu ba ta iya yafe mai. Sai an rabu. Na farko daga cikin abin da ta faɗi, ta ce mijinta wato yana yaudara, yana ha'intar mutane da sunan tsibbu. Ɗaya. Ta ce na biyu, yana bugun ‘ya'yansa bugu na fita hankali. Na uku, yana faɗin maganganu ga ‘ya'yan nata, an ‘yan shekara 9, maganganun da kunnuwansu bai kamata su ɗauka ba. Ta ce abu na huɗu, wannan shi yasa ko an sulhu ba zan yafe mai ba. Ba zan yafe mai ba. Ta ce shekara 7 ya gaya mata wata magana, magana ta zauna mata a rai. Ya ce ɗiyar talakawa matsiyata, ‘yar gidan ‘yar rashin arziki, ‘yan matsiyata, talau talau, matsiyaciya arɗa. Ta ce wannan abun ta yi addu'a Allah ya fitar mata da abu, amma abun ya ƙi fita.
Amma yanzu ita ma damuwar ta babba da ya sa mata kawo wannan ƙarar shine wato hukuncin sana'ar da mijin take yi suna cin abinci a ciki. Kuma kun sani Allah na ce albarka ‘'ya'ya lura da abincin da suke ci in ba halal ba ne. An gane ko? Allah na cire albarka ‘'ya'ya lura da abincin da suke ci in ba me ba? In ba halal ba ne. Malamai suka ce asimatun tana da zunubi. Wa zalimatun azzalumati li zawjiha ga mijinta. Illa idza kanat tashkuhu bi haqqin, sai idan tana kai kokensa ne da haƙƙi qasidatul islahi, tana nufin a gyara. An gane, tana nufin gyara, ba kawai tana zuwa ba ne tana faɗi mijinta kaza mijinta kaza, ba da sunan me ba? Ba da sunan gyara ba. Fala haraja alaiha fi zalika, to babu laifi a gare ta idan ta yi haka, gyara take nema. Lakin idza kana taqdiru ala sabr, amma idan za ta iya yin haƙuri, malamai suka ce idan za ta iya yin haƙuri fa huwa aula, to shi ya fi da ta yi haƙuri. Fa fil mu'jam al-kabir da Tabarani, a cikin mu'jam al-kabir na Imam Tabarani an samu hadisi daga Ummu Salima. Ummu Salma Allah dan ita ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni abghidul mar'ata takhruju min baitiha takhbiru dhailaha tashku zawjaha. Manzon Allah ce ni ina kyama, an gane ko, ni ina kin, an gane, matar da take fita gidan mijinta, ta fita ta kanas ta gidan mijinta, ta isa waje, ta je ta mene, ta je ta shimfiɗa zel ɗinta, bindinta, an gane ko, ta shimfiɗa shimfiɗarta, an gane ko, ta gyara bakinta, tana faɗin labarai game da mijinta, tana faɗin halaye mene game da mene, game da mijinta. Idan fa ba nufin take ba, ba nufin gyara take yi ba. In tana nufin gyara dole sai ta faɗi matsalar don a yi mene, don a gyara. Yanzu wannan ta ce mijinta shekara 2 bai sadu da ita ba, to in aka zo aka ce za a yi sulhu, ta yaya za a yi sulhu in ba ta faɗi ba? Akwai sulhu? Babu sulhu. Sai an ji cutar, sai a gano mene, sai a gano maganinta. Imamul Manawi a cikin Sharhul Jami' Sagir abin nan da ya ce ay takhruju inda al-hakim shakiyatun minhu, shine misali ta je wurin shugaba tana kai koken mijinta, wa tahmilu ila nasi ya ce wa tahmil ila nasi ka ahliha, kuma yana ɗauka cewa mene, ta ɗauki koken nata ta kai shi ga ina, ta kai shi ga iyalanta, wa jiraniha ko wa jiranaha, ko kuma makwabtanta. Wata ta kai ƙarar wurin shugaba, wata ta kai ƙarar wurin ƴan uwanta, wata ta kai ƙarar wurin mene, wurin makwabta. Makwabciya me za ta miki? Wa tahmilu alal haqq aw alal batil, kuma yana ɗaukar koken nata, an gane, yana ɗaukar koke ne na gaskiya, kuma yana ɗaukar koke ne na mene, na ƙarya. Fal aula ko fal awwalu kalahiyatu tanzih, abinda an kyamaci mace ta yi wannan gabaki ɗaya, abinda aka so da ta yi haƙuri. Wasani na biyu katsurun, hatsari ne babba gare ta. Yanzu kin je kin kai koken mijinki wurin mene, wurin maƙociyarki. Maƙociyarki fa me za ta miki? Ke kai koken mijinki gare ta, an gane. Akwai wadda aka yi ƙawarta ƴan maƙociyarsu ce, tunda tana da ƙananan shekaru, sai ta zo tana aza ta kan hanya, a'a ai bai kamata ki bar shi ba, ya zai rinka baki wannan umarni kaza kaza, ina ai ni ina haba, ta zuga ta. In gaya miki magana ta kai magana, ta sa ya saki wance, ta yi yaji, da ta yi yaji ba fa cikin ta ba, ta yi yaji, sai ta wuce gidansu. Da ta wuce gidansu sai ya sallama ya auri wannan, ashe dama suna tare. Sanadi take nema waccan ta fita, ita kuma ta shigo. Yana aurenta, da ta koma gida aka ce to ai matsalar da kenan, ke da kin koma gidan mijinki, fitowar ki matsala ne, gashi gashi. Aka yi mata wa'azi, sai ta kwaso kayanta kuma ta dawo, tana da mijin ya ce fita na sake ki. Wa ya ja? Wa ya ja? Ku bani ansa. Ita ta ja ko? A kiyaye kai koken miji wurin makwabta. An gane ko? Wa fihi anna al-aula laha as-sabr. A ciki abun da yafi aka so a samu gare ta shine mene? Don Allah ki haƙuri. An gane?
Wa idha ihtajat al-mar'atu ila shakwa min zawjiha, idan buƙata ta kama sai kin kai koken mijinki, an gane, fa alaiha an taqtasira ala qadri al-haja, to ki takaitu gwargwadon buƙatar abin da kike so a magance miki, ki takaitu akan mene? Akan wannan koken, an gane. Wala tafdahu zawjaha, kada ki mene? Ki watsar da al'amarin mijinki. Wala siyama idza kanat ash-shakwa tata'allaqu bi umuri al-ma'ashara az-zawjiyya, la siyama balantana a ce mu'amalar tana da alaƙa da mene? Da kwanciya ko jima'i, tana da alaƙa da haƙƙin kwanciya. To wannan in tana da alaƙa da shi, in zaki haƙuri ki haƙuri, in kuma ya zama labudda to ki san yadda zaki isdarin magana don mene? Don a samu maslaha a magance matsalar. Fa ifsha'u zalika duna hajatin, watsa wannan irin zance, ki kai koken mijinki na cewa bai saduwa da ke shekara 2, shekara 3, babu buƙata a ce sai kin wannan. Inda buƙata, ku ji ba, in akwai buƙata babu laifi ki je ki kai kuka take ita tana ƙananan shekaru take da shi lokacin da aka tana ɗiya uku, yanzu ga mijinta shi kuma bai da lafiya. Ko da muka je muka yi bincike, ashe kamar abin gado ne daga gare su. Sai da muka ba da wata uku, wata uku na cewa ya je ya nemo magani, ya je me ya wannan girma na faɗuwa. Walaysa fihi ri'ayatul li haqqil ishra, kuma babu kula, babu kula a cikin mene? Haƙƙi na mene? Na zamantakewa. Wa ala zawj an yaqif an ya'iffa zawjatahu ala qadri taqatihi. Akan miji wajibi ne ya wato biya wa iyalinsa buƙatarsa gwargwadon iko. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cikin Fatwa al-Kubra, ya ce wa yajibu ala rajuli an yata'a zawjatahu bil ma'ruf, wajibi ne akan miji ya sadu da iyalinsa da kyautatawa abin da aka al'adanta. Wa ma huwa min awkadi haqqiha alaihi a'zam, ya ce wa huwa min awkadi haqqiha alaihi, an gane, wannan shine mafi girman haƙƙi, haqqiha, haƙƙinta, alaihi, akanta, wa a'zamu min it'amiha, kuma ya fi girman haƙƙi bisa ga ciyar da ita. Ku ji wannan, ku ji abin da Shaykhul Islam ya faɗi wannan. Mafi girma haƙƙin nan na kwanciya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ya fi girman haƙƙi a kanta bisa ga haƙƙin ciyar da ita ko haƙƙin mene? Shayar da ita. Wal wata'ul alwajib, mala ya ce saduwa nan da ku gani wajibi ne. Kila innahu yajibu fi kulli arba'ati ashhurin marratan, ana cewa wajibi ne ko ba ai ba duk bayan wata 4 sai an yi ko so ɗaya. Wata na? Wata na 4 sai an yi ko so nawa? Ko bai da lafiya sai an yi ko so ɗaya. Wakila wasu suka ce bi qadri hajatiha wa qudratihi. A'a, ya salam. Dole ne sai an faɗi gaskiya. An gane? Ba mu son matsaloli su mana yawa. An gane? Dole matsaloli su mana yawa. Wasu daga cikin kunan ma, wasu daga cikin kuna akwai wanda muka zauna kan kesi sun sani. An gane? Sun sani. Ku yi haƙuri, dole sai mun faɗi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, ko kuma shi ya biya buƙata gwargwadon ikonsa, a gwargwadon buƙatar matar tashi, shi kuma gwargwadon ikonsa. Ku kula fa, gwargwadon buƙatar matar, shi kuma gwargwadon mene? Gwargwadon ikonsa. Sai ce kama yut'imuha bi qadari hajatiha wa qudratihi, kamar yadda yake ciyar da ita gwargwadon buƙatarta, tana buƙatar breakfast, tana buƙatar lunch, tana buƙatar dinner. An gane? To haka Ibn Taymiyyah ce, to kuma haka mu'amalan nan ta aure shi ma zai biya mata gwargwadon mene? Ikonsa. Ba dole ba in ya bata lunch abinci, ya bata breakfast, ya bata dinner, ci nawa? Ci uku. To a waccan mu'amala ko biyu ta samu sai ta yi haƙuri. An fahimta? Ko guda ta samu shi ma mene? Sai ta mene? Sai ta yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Wa hadha awdahu qawlaini, aw wa hadha asahu qawlaini, wannan shine mafi mene? Mafi kyawun zance, wallahu a'lam. To abin da nake so in ruhe muku da shi a cikin wannan babi, wal wajibu ala zawja ta'atu zawjiha, abin da ke wajibi akan ki mace, ki wa mijinki biyayya, idza da'aha ila al firash, idan ya kira ki zuwa ga shimfiɗarsa, malam yakul laha udhrun, matuƙar baki da uzuri, kal haidi, na haila, Aw sawmil wajib, ko kuma azumi na watan Ramadan, aw mard, ko kuma rashin lafiya, aw kal jima'u yadurruha, ko kuma a ce jima'i a wannan lokaci zai cutar da ke, zai cutar da ke, ba ki da isasshen lafiya a wannan lokaci. Amma mujarrad ta'ab, cewa wai na ɗan gaji, yasir ɗan kaɗan, wallahi na ɗan aiki ne, na ɗan gaji. Mai gida ya ce wanta bismillah, ki ce wallahi na ɗan gaji, ya ce falaisa bi uzur. Ibn Taymiyya, malamai suka ce wannan ba uzuri ba ne. An gane ko? Wannan mene? Wannan ba uzuri ba ne. Malamai suka ce waliz zauji an yastamti'a bi zawjatihi kullu waqtin, akan miji ya ji daɗi da matarsa, matarsa ita ma ta ji daɗi da mijinta a kowane lokaci, ala ayyi sifatin kanat, a kowace sifa ta kasance, malam ya durruha, matuƙar ba za ta cutu ba, aw yashghuluha anil fara'id, ko kuma za ta shagaltar da ita daga mene? Daga farillai. Malamai suka ce wa alam annal alaqata bainaz zawjayn, ku sani cewa alaka da ke tsakanin wato ma'aurata guda biyu, yambagi an taquma ala tafahum, ya kamata kasance akan babi na fahimta da juna. Ki fahimce ni in fahimce ki, ki fahimci mijinki, mijinki ya fahimce ki. An gane ko? Wattawad, an gane ko? Da kuma soyayya da ƙauna, wattarahum, da kuma mene? Da kuma jin kai, watta'adur, da kuma mene? Da ba da uzuri a lokacin da mene? Uzuri ya kama. Ana nuna mana lokaci yayi. Ana nuna mana lokaci yayi. A munakashar mu ta gaba shine maqasidul jima'. Wai me yasa shari'a ta sa jima'i ya zamanto cikin babin, cikin addini, cikin ibada ta aure? In baka yi aure ba, in baki aure ba, to fa ba wajibi ba ne. An gane ko? Amma da an yi aure, an gane ko, yadda kika san sallah, yadda kika san azumin watan Ramadan, haka mu'amala aure take, ta zama mene? Ita ma ta zama ibada. Ina fata an fahimta. Wato maqasid da malamai suka fitar da shi, Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Zadul Ma'ad ya kawo daga ciki, yake cewa abubuwa ne kusan guda uku a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Abubuwa ne kusan guda uku. Na farko, hifzun nasal. An gane ko? Shari'a da ta shari'antar da mene? Jima'i. Na farko shine a kiyaye tsatso. An gane ko? A kiyaye miki mutuncinki, tsatsonki, a ce wance ɗanta ne, wance jikanyarta ce, wance kama kunnanta ne, wance, har zuwa abin da Allah zai kaddara miki ki haifa cikin tsatsonki a wannan rayuwa ta duniya. Abu na biyu, ikhrajul ma'i alladhi yadurru ihtibasu, fitar da ruwan da rashin fitar da shi cuta ne min jihatul jinsain, gefen mata da gefen mene? Da gefen maza. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi mace tana da miji, miji yana da mata, kuma ya zamanto ba su fitar da wannan ruwan kuma su zauna lafiya. Ƙarya ne, babu lafiya. Ku je ku tambayi likitoci, ku je ku tambayi likitoci. Malama, ki bar dariya fa, karatu ne, eh, karatu ne. An gane ko? A ke yi dariya ma, ai karatu ne, daidai ne. Yawa, dan murmusa, yawa. Da kuma samar da jin daɗi, wattamattu'u bin ni'ima, wattamattu bin ni'ima, da kuma jin daɗi da ni'imar da Allah ya miki. Ki gode wa Allah da ni'imar da Allah ya miki na samun miji, miji shi ma ya gode wa Allah mene? Ya ji daɗin wannan ni'imar da Allah ya mai na mene? Na samun ki a matsayin matarsa. To wa'annan su ne maqasid guda uku na mene? Da Allah ya shar'anta mene? Wato jima'i a tsakanin mene? A tsakanin ma'aurata. Sai nukuda mu ta gaba, munaqashatu fudala al-atibba min fawaid al-jima', zantuttukan manya-manyan likitoci, manya-manyan likitoci na duniya waɗanda suka yi game da alfanu da wato jima'i wato yake da shi ga mene? Ga jinsin ɗa namiji da kuma jinsin. Na farko da jima'i yake da shi, zai sa ka runtse idanunki, zai sa ya zamanto ba wani namiji da ke baki sha'awa face mijinki. Ɗaya kenan ko? Wa kaffun nafs, da kuma kame zuciya, wal qudrati alal iffati anil haram, da kuma iko, zaka samu garkuwa da iko na kamewa daga mene? Daga haramun, auka haramun. Wa tahsilu zalika lil mar'ati, kuma samar da haka ga ya mace, fa huwa yanfa'u nafsahu fi dunyahu wa akhirahu, wannan zai amfana da shi a duniyarsa Da kuma lahirarsa. Walidhalika qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kasance ya ta'ahaduhu wa yuhibbu. Ku ji fa, in kina mamaki ku kina jin kunya wannan maudu'i da muka ɗauko, ku ji abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah da kansa shi yasa yake mene, yake tuntuni wa sahabbai, yake tuntuni wa mutanen ilayya min duniyakum. Abubuwa guda biyu a nan duniya, wasu abubuwa ne da ke nan duniya, an gane? Manzon Allah ce ina so ku so mini su, ku lazimce su, in kun samu iko ku mallake su. Na farko manzon Allah ce annisa'u, na biyu ce wa tsibu, da turare. An gane ko? Annisa wa tsib, su kuma mata sai mu ce musu mene? Arrijal. Ko ba haka ba ne? Ku lazimci, ku samu maza. Wai akwai wata ni'ima babba da Allah zai miki a ce kin yi aure? A ce yau kina da miji, kina da aure? Ko kina tunanin shi ma namiji akwai wata ni'ima babba da ta wuce mai yau a ce yana da aure, yana da mata? An gane ko? To malamai suka ce daga cikin alfanu da ake samu a cikin wannan akwai cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashar shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu iko daga cikin ku, daga mazan har mata, yayi aure. An gane ko? Yayi aure. Alba'a nan da ake magana, ba'a ta farko, ku kiyaye, ba'a ta farko in ya zamanto baki da sha'awa, baki da ba'a. In ya zamanto miji bai da sha'awar da zai iya biya wa iyalinsa buƙata, bai da ba'a. To ya zauna ya ci gaba da azumi don Allah, ba sai ya aure ba. Ke ma zauna ki ci gaba da azumi, ba dole sai kin aure ba. An fahimta? Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Me dalili? Fa innahu aghaddu lil basar, yana sa mutum ya runtsa idanu daga kallon haramun, wa ahfazu lil farj. An gane ko? Kuma yana kiyaye al'aura. Wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wanda bai samu wannan ba to ya kama azumi, ya ta zama azumi yana zama mene? Daddaka wato a gare shi. A gurguje daga cikin wato adab, a cikin fa'ida da ake samu, an gane, in baki da wannan to ki tsaya ki duba ki gani kafin mu kai ga kawo su dubban nan. Wannan zai taimaka miki wato ki samar da waɗannan abubuwa da zan faɗi. Likitoci suka ce hikima ta gaba da yasa Allah ya shar'anta jima'i a tsakanin ma'aurata saboda a samu ciki, a samu ciki, a haifafa. Kuma wannan ba sai an gaya muku, kun san wannan dalili, ga kunan da yaya duk kun sani, ba a cikin ruwa kuka sha ba kuka same su, duk kuna da yayan nan ga sunan kun gani. Cewar da manzo Allah ya tazawwajul wududal wulud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri mata iri na haihuwa, kuma maza idan za ku aura ku kalli wacece gidansu suke haihuwa sai ku aura, saboda manzo Allah ce zan yi alfahari da yawan ku. An gane? Zan alfahari da yawan ku a gobe kiyama. Zaki aure wane ne zo neman ta aure, to ko da aka duba a gani, a dubo mana bincike, ba a bincike ba. Binciken da mata ke yi menene? Ana bincike ne a ce wan shi da ya aure ɗaya. Allah, ina gaya muku wata damuwa da mutum yake da shi a cikin ransa. Yanzu kina cikin damuwa, kina cikin damuwa, to yi duk hanyar da zaki bi mai gidanki ya kwanta da ke, ki gani in damuwa ba ta kau ba. Mijin kina cikin damuwa, ya dawo cikin gida cikin damuwa, duk hanyar da zaki bi, yi amfani da daman nan, wato mijin ke sadu da ke, zaki ga ya samu damuwar za ta mene? Za ta kau. Kar ku manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya haɗu da mala'ika Jibril a cikin gara, ya ce ma iqra, ya ce ma ana biqari. A da damuwa ta mai damuwa, ina ya dawo? Ku bani ansa, da damuwa ta mai damuwa, ina ya dawo? Da ya dawo sai ya ce ma matarsa mene? Zammiluni, zan ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Wai an ce muku abun a banza yake? Yace inni khashitu ala nafsi, ina ji wa kaina tsoro. Nan take tace ina mai gida, lan yukhziyaka Allahu abada, ina Allah ba zai tozar da kai ba. Kina gaya mai kalamai, ina me ya ta maka da hankali, me ya damu ka, me ya baka tsoro? Kina shafa shi, kina abun nan har waƙa ma waƙa. Ki gani wallahi ko da za a ƙare, wallahi ko da zai tashi ba wata damuwa. Likitoci sun yi gaskiya. Abu na huɗu suka ce yana ƙara wa bacci lafiya, yana sa ki bacci lafiyayye saboda wani sinadari da ke ciki ana ce mishi melatonin. Sinadarin da ke ciki yana sa mene? Wato bacci, a sleeping cycle cikin lokaci. Masu maza su ce Allahu akbar.
A? Abu na biyar, abu na biyar, a saurara, abu na biyar. Okay, a saurara, abu na biyar. Abu na biyar yana taimakawa garkuwar jiki. An gane, a ciki akwai wani sinadari wanda ake ce mishi TGF beta, yana taimakawa garkuwar jiki. Ku lura ku gani, ku lura ku gani, gwargwadon yadda mijinki ke baki lokaci, gwargwadon yadda kike ba mijinki lokaci, gwargwadon lafiyar mai gidanki, gwargwadon lafiyar ki, gwargwadon lafiyar mai gidanki. Saboda wannan sinadari yana boosting immune system, garkuwar jikinki ta yi ƙarfi, ba ake yi period. Ana samun raɗaɗi a wannan sinadari da mai gida ke saduwa da iyalinsa da shi, to ana samun wani sinadari a cikin shi ana kiran shi a prostaglandin, shi kuma yana taimakawa ya rage miki raɗaɗi na mene, na fitar wannan jini. Allah ya sa mu dace. Abu na bakwai suka ce yana taimakawa blood pressure, jinin jikinki, a zuciyarki tana ba da jini yadda ya kamata. An gane, jinin jikinki sai ya zamanto yana fita lafiya kalau, kullun zuciyarki lafiya kalau take, to ba ki da damuwa, kina bacci lafiyayye, to ina matsala, ina ke ina damuwa? An gane? To don haka dole jininki ya buga da kyau. Abu na takwas suka ce yana taimakawa, wannan zan faɗi, ki yi wa kanki hisabi in baki gane sauran ba. Wannan zan faɗi, ki yi wa kanki hisabi, kin samu ko baki samu ba. Sai ki aza shi skeli, kafin ki aure ya kike, yanzu bayan kin aure ya kike. Suka ce a cikin wannan sinadari akwai zinc, akwai magnesium, akwai calcium, wanda amfanin shi yana ba da amfani ga lafiyar fata. Sai ki duba fata ki gani, ki duba lafiyar skin ɗinki ki gani, fata ki lafiya take ko ba lafiya take ba. In ba da fata ki ba lafiya take ba, to ki koma ki gyara mu'amala tsakaninki da mai gidanki. Ki duba yanzu, ba na ce ki duba, ki yi wa kanki hisabi, ki bincika da kanki in kin koma, ki bincika, ki bincika. In babu, to baki da zinc, baki da magnesium, baki da calcium, kuma wannan ana samun shi ne wurin mu'amala da mene, inda zaki mu'amala da mai gida. Ana nuna mana lokaci yayi. A gurguje, kuma ban ma haɗu ladubban duk abin da muka faɗi wanda zai sa ku cimma wannan. Kina mu su bil ijaz. Eh? Bil ijaz. Bil ijaz. Abin da akwai as-sa'atul mukhtara lil jima'. Wato malamai sun dan so su dan ciro wato wani dan lokaci wanda aka dan ciro saboda suka ce zai dan yi daɗi, lokacin zai dan fi daɗi, an gane ko, ga ita wannan ibada ta tarawa da iyali. Suka istinbadi da ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zin kumul ladzina malakat aymanukum wal ladzina lam yablughul huluma minkum thalatha awratin lakum ko min qabli salati al-fajr ko wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salati al-isha salati thalathu awratin lakum laysa alaykum wala alayhim, laysa alaykum wala alayhim qabla salati al-fajr. Abin da yasa aka ce jima'i yana da daɗi kafin sallar asuba, suka ce li'annahu waqtan liyaqaza min al-madaji, wato lokaci ne a da ake farkawa daga bacci. An gane ko? Lokaci ne ake mene farkawa daga bacci saboda ibadar da za a je a yi ta mene, ta sallah. Wa taghyiru thiyabin naumi, da kuma cire tufafin bacci, wartida'i thiyabil yaqaza, da kuma aza tufafin mene gida na fita ibada ko na fita wani aiki. Wa hadha, wa mala ya ce, wa fi hadha mun wa hadha mizannatu iktishaful aura, wannan bagire ne na buɗe al'aura. Wannan lokaci, lokacin zahir ake karantarwa idan ce auratayya su can an zubar da su. To Allah, an zubar da su, kuke so zaman lafiya kasance cikin gidajenmu? Eh, miji bai saduwa da iyalinsa shekara 2, ina kwanciyar hankali? Ina kwanciyar hankali? Ai hadi musiba, bala'i za mu shiga. Na farko abin da ya kamata mu sani, ikhlasun niyya. A lokacin da za a tara da iyali, ke da kanki kyautata zato cewa wannan cewa ibada ne zaki. Shi ma mijinki ya sa wa ransa cewa mene?
Cewa mene ibada ne zai yi. An fahimta? In dai ibada ne za a yi, to za a tsarkake niyya a ciki, kuma in Allah ya kaddara a samu ɗa a ciki, Allah zai masa albarka. An fahimta? Abu na biyu, at-tatyib. A wata da warin albasa, to ke kaɗai ce mace? Ke kaɗai ce mace? An gane? Ya fito hanya, ya biyo wata can, wata inyamura can da turarenta ya ji kanshi ta buga. Wata can musulma ce, turarenta ya buge shi, ya jiyo nan, wannan ya kalli waccan, ya haɗu da waccan, ya zuciyar shi duk ta abu, to yana dawowa gida kai kuma kin tunkare shi da warin albasa. Ya yake so yi? Yayi me? Yayi me? To insha Allah shi. At-tatayyub, wato sa turare qabla al-jima', a kansu jiki. Intaha, ki kirdadu lokacin da mai gidanki ke dawowa gida. Ki kirdadu lokacin da ke dawowa. In yana dawowa kafin lokacin zahira, ki feshe jikinki, ba shi dan jan can, dan goga jimiti, bari mu dace a kullum minti insha Allah. A cewa bai halatta miji ya sadu da iyalinsa ta bayansa, ta dubura ta bai halatta. Kaki yadda, kaki yadda. Yana cikin bala'uka da muka samu cikin kisa sai wata cikin ta ce mijinta na ƙoƙarin neman ta ta bayanta. Bai halatta, kaki mai biyayya, ba a bai da wannan ba. In ta bayanki ne ko ta gabanki ne, to wurin da ya shiga menene mawdu maza alwulada, wurin haihuwan ne, wurin ɗaya dai ake shiga, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karanta. Abu na biyar, a biyan buƙata da iyali. Idza qada az-zawju arbatahu fala yanza hatta taqdi az-zawjata arbaha. Idan wato miji ya biya buƙata da iyalinsa, malamai suka ce kai ya kuskura yayi ya fita daga cikin jikin matarsa, kai ya biyan buƙata. Na takwas shine ku rinka bayyana abubuwan da ya kasance tsakaninku da mai gidanki. Ki zo da kin zauna wani majalisi kina hira, ai ga wallahi mijina mun yi kaza, mun yi kaza, shi ma ya fita ya ce an yi kaza, an yi kaza. Wannan bai halatta. Wannan yana cikin mene ladubban da ya kamata mu kiyaye. Abu na kusa da na ƙarshe, wajabcin wato wajabcin wanka. An gane ko? Wajabcin mene? Wanka a lokacin da mene aka yi saduwa ko ba a saduwa ba, in dai mani ya fita ko kuma wato maniyin bai fita ba, amma iltaqal khitanani. An gane ko? Kaciya biyu sun haɗu, to wajibi ne a yi mene? Wajibi ne a yi wanka ko da maniyin bai fita ba. Sunna ce ta manzon Allah. Idan ba a samu yin wanka ba saboda gajiya ko abu mai kama da haka, akan iya jinkiri, amma son samu sai a yi arwalla. Asatru asna aljima, cewa a lokacin da za a sadu da iyali, in akwai falo to ka a koma ɗakin, in akwai wani ɗakin ɗaki a shiga wancan ɗakin, in akwai wancan ɗaki a shiga wancan ɗaki. Shi ma babu laifi a sa kwaɗo a rufe, a rufe, a rufe, a rufe, saboda jin tsoron kan mene, kan mistake ya auku, kila yara su gito. Muna roƙon Allah taimake mu. Abubuwan na da yawa, ina fata an gane, abubuwan na da yawa, amma a taƙaice kila abin da zan tsayar muku da shi kenan. Ina roƙon Allah amfani da ni da ku da abin da muka faɗi. Abin da muka faɗi Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Inda na yi kuskure Allah ya shafe cikin zukatanku, inda kuma ne dai Allah ya bani da ni da ku gabaki ɗaya mu ya ba mu ikon aiki da shi, kuma ya sa cikin mizanin kyawun ayyukan mu. Na roƙi Allah maɗaukin sarki, matsalolin da muke fama da shi na ma'aurata, Allah ka kawo mana sauƙi.